O Allah the Almighty, Allahu Allah, protect me and guide me, Allahu Allah, oh, to your love and mercy, Allahu Allah. Ya Allah, don't deprive me, Allahu Allah, from beholding your beauty, Allahu Allah. Oh my Lord, accept this plea.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللئين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت الأليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Masu sauraron mu a daidai wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri na Musulunci a Mahangar Tarihi. Muhammadu Saminu Abdulkadir ya kasai ni ne zan kasance tare da ku cikin wannan shiri cikin ikon Allah Tabaraka wa Ta'ala. Na mai muku gaisuwa ta ban girma, na mai cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Waɗannan bayan Allah sai suka yi wa kansu fatawa cewa ai tunda an riga an ci yaƙi har ana ɗiban ganima, mu sauka mu ɗebi kayan mu kawai, mu ma mu ɗebi ganima. To ana Abdullahi bin Jubairin ya ce to in duk kun sauka, ni dai ba zan sauka ba. To waɗansu daga ciki, an ce mutum uku, su ma sai suka tsaya suka ce su ma ba za su sauka ba. Kusan 46 sai suka sauko. To sauko wannan da 56 suka yi, sai aka je da sauri aka ga Khalid bin Walid, aka ce to ai ga maharbacin sun sauko. Yana kallon dutsen Hudu, da ya ga maharban suna saukowa aka shingide yake, an ce da tsalle ya tashi saboda ya nuna jarumta. Da ya tsalle ya miƙe tsaye, sai kalli rundunar sai ya ce ku ɗauko makami, yanzu za mu ci yaƙi. Ce ku ɗauko makami, yanzu za mu ci yaƙi. Maza sai ya gaya rundunar Ikrimatu su ma su zagayo. Su haka sai suka biyo, su suka biyo ta nan barin, su suka biyo ta nan barin, ga dutsen Hudu ga kuma maharba nan. To wannan kewaya wanda suka yi, Abdullahi bin Jubairin yana tsaye da shi da waɗannan mutane guda uku, sai ya kalle su sai ce na gano wani abu. Sai suka ce mu ma mun gano. Sai ce me kuka gano? Sai suka ce mutuwa ce. Sai ce ni ma ita na gano, mutuwa ce. Sai ce to menene shawarar ku? Sai suka ce masa al'amur ilaik, anta amiruna, if alma badalaka, al'amarin a hannunka yake, annabi ka ya nada, so da ka duk abin da kace me shi zami. So da ka nan take shi Abdullahi bin Jubairin sai ce to bari in gaya muku, Allah ya sani har a zuciyata, wallahi bana jin tsoron mutuwa akan kare addini, bana jin tsoron mashi ya cake ni, bana jin tsoron takobi ta tsara ni. Kawai abin da ya tsaya min yanzu a raina nake jin tsoron sa, kada zafin fitar rai ko zafin takobi ko zafin mashi ya gigita ni na ɗumauce na matsa daga nan, tunda annabi ya ce kan matsa. Wannan kawai shine matsalata. Su ma gaba ɗaya suka ce a mu ma wannan shine kuwa shine ku. Sai ce to shikenan, ni na ga abin da zami, kowa ya kwance damararsa ta yaƙi. Idan kowa ya kwance damararsa ta yaƙi, kowa ya haɗa ƙwaurinsa da cinyarsa na ƙafarsa ta dama kawai ya ɗaure, tunda gudu ba iya yiwa da ƙafa ɗaya. Mutum ya haɗa nan ƙwaurinsa wannan da cinya ya ɗaure da ɗamararsa. Idan ya ɗaure ya durƙusa kan ƙafarsa ta hagu, duk bala'i ba ƙafar gudu. Sai suka ce ai shikenan ai haka kawai. Suka kama kwance ɗamara, kowa ya haɗa ƙafarsa ya ɗaure, har ma sai ya ce wa ɗan uwansa ka ƙara ɗaure min. In ya tamke sai ya ji gwiwa tana ƙara, sai ya tsaya ce kan ji maka ciwo, ce kai ƙara ta ɗauri yadda ba za ta gudu ba. Da mu je alkiyama a samu matsala, amin domin rahamarsa, da mu je alkiyama a samu matsala gwara ta ji ciwon ana. Su haka aka ɗaure damau, sannan suka durƙusa a kan gwiwoyinsu. Abdullahi bin Jubairin ya ce to ku ɗebi kibiyoyi kafin mu tafi lahira mu rage wa ƙasa mugun iri. Su haka suka ɗauki kibiyoyi, bayan sun zagayo sun yi duk bakin ƙoƙari. To amma dai Allah ya kaddara musu shahada. Aka kashe waɗannan mutane, bayan kashe su aka yi musulama da gawarsu kaca-kaca, aka farɗe ciki, aka fito da hanji, aka zaro harshe, aka ƙwaƙule ido duk, dan sai da ta zama nama a cikinsu ba kowa ake iya ganewa ba yanayin yadda aka yi kace-kace da gawarsu.
Aka yi musu kisan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana aiwa kafiri irin zama. To wannan kashe maharba da aka yi, kafiran nan sai suka dirka ko musulmi ta baya. Can kafirai suna gudu, nan na baya sai aka riƙa kiran na gaba ana ku dawo, kar a gudu, ku dawo. Sai suka juyo, suna juyowa kaga an sa mai musulmi a tsakiya. Ba sa musulmi a tsakiya ba, an sa musulmi a tsakiya. Shi sa a ruwayar da Ibn Hisham ya ruwaito yake cewa a lokacin musulmi a cikin kafirai sai suka zama kamar furfura akan saurayi. Saurayi da furfura ya kaga tsilli tsilli, tunda sahabban manzon Allah a yaƙin gaba ɗaya mutum 700 ne, kafirai ku su 3000 ne. Kaga sau nawa aka ninka su kenan? Ka gani suna ka yaki sai ya mutse, al'amari sai ya juya baya. Kuma kaga kafin mu ci gaba, duk da na ga lokaci ya fara kallo na, kada wani kaikai ya shiga ranka ka ce ah, su da aka ce kansu ban gurin me yasa suka bari? Kaga kaka shiga wannan hurumin. Allah Tabaraka wa ta'ala yayi haka ne da ya qadi Allahu amran kana mafa'ula. So ake a koyar da mu darasi, a nuna mana a zahirance duk duniya in ka cire annabawa ba mai daraja kamar sahabban annabi. To su ma ɗin a cikinsu an samu tasgaro wajen biyayya ga umarnin annabi, aka samu matsala. To wane ne wanda bai kai su daraja ba idan ya ƙi bin umarnin annabi zai zauna lafiya? Wannan kawai shi ne. Shi yasa za mu ji ai Allah ya ce ya gafarta musu, ya yafe musu. Ai an kaddara ne. Kai Annabi Adamu da aka kaddara masa ya ci itaciya aljanna, in ka lura abin a wani ɓangare din ai ba za ka ɗauke shi an yi wani abu wanda bai kamata ba. Akwai hikima ta Allah a ciki. Liyaqdi Allahu amran ne kana mafa'ula liyamizal khabitha min ad-dayyib, an ɗebe na garin sai a tafi a koma aljanna din. Shi yasa aka kaddara masa. To su ma abin da yasa a wannan lokaci aka samu wannan tasgaro, Allah ne zai nuna mana duk girman al'umma, duk mutuncinta, ta tsaya ga kumbin manzon Allah. Wallahi tana kauce manzon Allah za ta shiga bala'i, za ta shiga musifa. Shi yasa Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa wa man a'rada an zikri fa inna lahu ma'ishatan banka, wanda duk ya bujire ga barin bin dokoki na, to in ne masa albashir zai rayu cikin kunci. Wannan sakowa da maharba suka yaƙi sai juya musulmi baya, kafirai suka dirawa musulmi, aka rinka saran musulmi, aka rinka kashe musulmi, aka rinka gutsire gaɓoɓin jikin musulmi, aka ruɗe, aka kiɗime, aka burkice. Da rana ake yaƙin amma gurin ya kama da dare saboda turnukewa. Sai haniniya, kukan dawaki da zabura da karar makamai ita ce kawai ta cike filin Uhudu. Saboda ana aiki da ta kai rikicewa, ta kai rikicewa, sai da ta kai musulmi sai ya kafta dan uwansa musulmi takobi bai sani ba. Idan ya tafka mai, in ya ji ya ambaci Allah sai ya riƙe shi ya ce wane ne, wane ne, wallahi ni na sare ka, na ruɗe ne, zato nake ko su ne suka zo. Sai ce na yafe maka hali kiyama, a ci gaba da yaƙi. Haka suka riƙa yi. Wai abin da yasa na dan hasko mana ka gane wace ce na Nusaiba. Ka dan gano ko ka dan hasko. To duk wanda ya je yaƙin Uhud a cikin sahabban manzon Allah, dukkaninsu, duk wanda ya je yaƙin Uhud, babu wanda a cikin biyu ɗaya bata same shi ba. Walau da ya rasa ransa, walau ya da mummunan rauni, wani raunin ma ta kai wata gaba ta jikinsa yake rasawa. Tunda akwai sahabin da aka zo za a hau da manzon Allah dutsen Hudu, wani kafiri ya biyo bayan manzon Allah da gudu. Lokacin fa ma'aiki din hawa dutsen Uhudin ya gagara da kafafuwarsa, a'a goya shi aka yi za a hau da shi, amma ya da gudu zai sara manzon Allah takobi, yana ɗaga takobin wani sahabi da ya ankara hannunsa ya sa ya tare sara ɗaya sai aka cire hannun, amma bai haƙura ba da ɗaya hannun sai da ya an gizo kafirin sai da ya da shi kasa. To yadda suka samu kansu kenan. To lokacin wannan baiwar Allah na Nusaiba Umma Ammara Almadiniya, kana Nusaibatu radiyallahu anha qad kharajat yawma Uhudin la lil qitali walakin litabmid al jirahi wa siqayat al adisha. Nana Nusaiba a ranar Uhud farko dai ta fito ba dan yaki ba, dan ta kula ta yi jinyar waɗanda aka jiyo ciwo kuma ta ba masu jin kishirwa ruwa. To amma lokacin da ta ga guri ya rikice, al'amari ya mutse, an ci kurkuɗa, an ya mutse, a daidai wannan lokaci tunaninta sai fara canjawa. Sai ta riƙa kutsawa cikin filin daga, tana kutsawa cikin filin daga, kuma duk inda take kutsawa na Nusaiba, ka ji wata hikima da ta yi, duk inda ta kutsa cikin filin daga tana kiran mai gidanta Gaziyatu dan Amri, tana kiran ɗanta Abdullahi, tana kiran kuma ɗanta Habibu. Su su huɗu suke kutsawa. Haka suka shiga har suka je tsakiyar filin daga. To lokacin da yanayi ya yanayi, masifa ta yi masifa, aka kashe musulmi da yawa. A cikin waɗanda aka kashe ɗin sai zamana da Saidi Hamza, baffan manzon Allah. Kashe Saidi Hamza Ya kawo musulmi ɓacin rai da tashin hankali ba ƙarami ba, ya taɓa musu gwiwarsu ba ƙaramar taɓawa ba. To ana cikin wannan masifa ta an kashe Sayyidi Hamza, sai ga wani kafiri wanda ake ce masa Ibn Qami'ata Al-Laithi. Wannan kafiri ya zo ya keta ta cikin wato filin daga, kuma kasancewarsa jarumi ne, bayan jarumi ne ya kuma ɗaura silke har guda biyu a jikinsa. Don haka da yawa saran da musulmi suke masa baya iya ratsa wannan silke har ya samu jikinsa. To gashi jarumi, gashi da kariya, wannan ta ba shi dama ya keta filin daga, ya kashe sahabbai da yawa. Hasali ma abin da tarihi ya ce, yawan sahabban da aka kashe a Uhudu na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Ibnu Qami'ata ne ya kashe su. Ya ji wa da yawa ciwo, kuma har yau kutsawa yake yana kashe mutane, yana jiwa mutane ciwo, kuma yana kirari yana cewa aina Muhammadin ma na jauti in naja, ina Muhammadu, in kun ga ya kwana da rai sai dai ni in an kashe ni. Yana kutsa filin daga. Tunana Nusaiba tana ba marasa lafiya magani, tana ba masu jin kishirwa ruwa, bata ankara ba sai ta ga wannan kafiri Ibnu Qami'a ta Allaisi ya ƙetare kowa, ya shiga wanda kawai ya rage masa ya isa gaban manzon Allah shine Mus'ab bin Umair. Mus'ab bin Umair kuma hannunsa ɗaya takobi, hannunsa ɗaya tuta. Sai ta ga nema yake kuma ya fi ƙarfin Mus'ab zai shiga gaban manzon Allah. To anan ne nan Nusaiba ta yi jifa da salka da take ba mayaƙa ruwa, ta juya sai ta faɗi wata magana mai ban tausayi, sai take cewa ya Allah, baka ce mata su yaƙi ba, amma kuma baka halatta wa mata suna kallo a cuci manzanka ba. Ya Allah, kai min uzuri. Da haka ta fakaka da gudu tana lalibe cikin gawawwaki da aka kashe, ashe takobi take nema. Tana fusgar takobi a jikin wata gawa da ta dira gaban manzon Allah. Nan malam ya ce ma dira ta yi irin dirar damusar da ta ga an kawo 'ya'yanta hari. Ta zare takobi ta taru wannan bawan Allah. Kuma a lokaci ɗaya ka ji wani abu da Allah ya mata. Kana ta talaka radiyallahu anha annabala duna rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam wa tafa'u anhu al'adha bi nafsiha. Tana yaƙi da Ibnu Qami'a, kuma a haka duk kibiyar da aka harbo gurin annabi tana kallanta sai ta kaɗe ta. Duk wani abu na cutarwa da aka wurgo sai ta tsalle sai ta kore shi. Umma Ammara. Shi yasa aka samu ruwayar hadisi daga Saidi Umar. Saidi Umar yake cewa annabi sallallahu alaihi wa sallam ya faɗa fi wasafiha, manzon Allah ya faɗa yana sufanta Nana Nusaiba, yace maltafattu yaminan wala shimalan illa wa ana araha tuqatilu duni. Manzon Allah yace ban juya dama na ko haguna ba a Uhudu face sai na ganta tana yaƙi dan kare rayuwata. Allahu akbar. A lokacin da Ibnu Qami'ata ɗin nan ya samu kutsowa har gaban ma'aiki, ya riƙa bigegeniya da waɗannan bayan Allah guda biyu, Mus'ab bin Umair da kuma Nana Nusaiba. To amma sau da yawa idan ya sari Nana Nusaiba, in dai ya same ta sai ya kai ta karma sai ta faɗi ƙasa. To amma tana faɗuwa cikin jini za ta kuma tashi sai ta ɗauki takobinta sai ta kuma tarasa. Ana cikin haka da ya juya kan Mus'ab bin Umair sai ya sare masa hannun da yake riƙe da tutar manzon Allah. Yana sare masa wannan hannu sai shi kuma ya yi ƙoƙari ya saki takobinsa da ɗaya hannun sai ya riko tuta, saboda faduwar tuta shi yake ba da dama a ci mutane a yaƙi, saboda tuta ita ce alami da mayaka suke taruwa sun san anan jagora yake, amma da ta faɗi kowa zai ɗumauce ya burkice ya ruɗe bai san inda jagora yake ba, shikenan sai a samu ci a yaƙi. Da haka ana yana sare masa hannunsa na hagu sai ya saki takobi da ya riƙe da hannunsa na dama sai ya riƙe tuta. Ibnu Qami'ata bai tsaya ba sai kuma sare wannan ɗaya hannun, sai ga Mus'ab bin Umair ba hannaye guda biyu. Tutar annabi sallallahu alaihi wa sallam sai ta tafi ƙasa za ta faɗi, inda har waɗansu ruwaya tarihi ma suke cewa sai da ta kai ƙasar shi ya faɗi cikin jini, shi Mus'ab bin Umair, amma da bakinsa ya riƙa kokawa da gefen tutar ya kama yana ƙoƙarin sai ya ɗaga ta. Sai can annabi ya hango, sai ya nuna wa Ali ɗan Abi Ɗalibin. Annabi ya ce ya Aliyu, Ali yana can tsakiyar filin daga, mayaka sun sa shi a tsakiya ana ta buga saboda sun san Sayyidi Ali tarnaki ne a gurinsu, matsala ne a gurinsu, sun kewaye shi. Amma manzon Allah yana cewa ya Aliyu, ya Aliyu. A nan sauran sahabbai ma suka sha mamaki, har ma waɗansu sahabbai suke cewa wallahi su ba su kasan sanda Sayyidi Ali wannan aikin ba, yana tsakiyar filin daga, yana tsakiyar abokan gaba, ana kwama da shi. Manzon Allah yana cewa ya Aliyu, ashe ya jiyo. Yana waigowa da hannu annabi ya masa nuni, ya masa ishara, ya nuna masa tuta.
Suka ce kafin kifta ido kawai sai muka ga tuta a sama, muna dubawa ya ɗaga ta sai muka ga Alin ne. To anan Ibnu Qami'ata ya soki ƙirjin Mus'ab bin Umair. Anan wannan takobi ta taɓa masa zuciyarsa mai albarka, wanda kuma sanadiyar wannan shine shahadarsa. Wani lokaci na Nusaiba tana ba da labarin yadda Ibnu Qami'ata yayi lokacin da zai kashe Mus'ab. An ce sau da yawa ba ta iya kaiwa ƙarshen labarin, tana ba da labarin sai kuka ya rinjaye ta, sai ta kasa ƙarasa tunda ita a gabanta aka yi. Ibnu Qami'ata sai da ya mata sara sara ɗaya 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 13 dan ta gafara ya taɓa ma'aikin Allah, amma bata gafara ba. Akwai saran da ya mata dab da gefen makogwaranta, da aka zo ana saka magani bayan an ƙare yaƙin, mai saka maganin 'yan yatsunsa huɗu gaba ɗaya sai da suka shige cikin saran, amma hannunsa bai kai ƙarshen saran ba. Ya tambaye ta ya ce, ke kuwa wani mara imani ne a matsayinki na mace ya miki irin wannan saran? Ta ce wallahi Ibnu Qami'ata ne, Ibnu Qami'ata ne. Lokacin annabi ya zo zai sara, yana ɗaga takobin da na yi tsalle na ƙare, sai da kauya na da ban kare ba da annabi zai sara. Allahu akbar. Abiya ya abu kenan. Ana cikin wannan bala'i, Ibnu Qami'ata yana kashe Mus'ab bin Umair, sai kururuwa, sai ya ce ya rantse da Lata da Uzza ya kashe Annabi Muhammad. To wannan kalma da ya furta ya ce ya kashe manzon Allah, ya ba musulmi matsala ba karama ba, domin dama ana ruɗe, ana gigice, an rasa yadda za a yi da yaƙin, kuma sai ga magana ana cewa an kashe Muhammadu. Wannan magana sai da ta raba rundunar musulmi uku. Kaso ɗaya suka bar filin daga har aka ƙare yaƙin ma ba su dawo ba. Kaso ɗaya sun bar filin dagar amma daga baya sun dawo. Kaso ɗaya sun tsaya ba su bar filin dagar ba. A cikinsu akwai Anas bin Nararin. Anas bin Nararin da ya ga ana guduwa daga filin daga, sai ya zo ya tsare hanya, ya ɗaga hannayensa guda biyu yana cewa musulmi, ku tsaya, ina za ku je? Ku tsaya, yadda aka kashe manzon Allah kuma sai an kashe ku. Shi a gurinsa ɗauka yake hakan ya faru. Har sai yake gaya musu yake cewa kun ga ku tsaya, wa ma Muhammadin illa rasulun qad khalat min qablihi rusul afa in mata aw qutila in qalabtum ala aqabikum. Annabi Muhammad dama a cikin mu bai zama ba, ai manzo ne, jakadan Allah ne, ba shi muke bautawa ba, Allah muke bautawa. In shi an kashe shi ko kuma ya mutu, Allah yana mutuwa ne? Inna Allah hayyul la yamutu. Duk wanda ya ji annabi ya mutu ya juya ya ba wa addini baya, walan yarullahu shay'an, ba zai cutar da Allah da komai ba. Fa sai jazallahu shakirina, kuma da sannan Allah zai sakanta masu godiya. Anas bin Nararin ya faɗi wannan magana a lokacin ba a saukar da ayar da ta yi wannan maganar ba, sai da Jibril ya zo sai ya gaya manzon Allah ya ce abin da Anas dan Narar ya faɗa, ayar da aka aiko ni na kawo maka kenan yanzu. Allah ya ce wa ma Muhammadin illa rasulun qad khalat min qablihi rusul afa in mata aw qutilan qalabtum ala aqabikum wa man yanqalib ala aqibai falan yurdallaha shay'a. Kaji buwayi, in duk duniya an kibauta masa, ba abin da zai rage mulkin sa, ba abin da zai taɓa ƙudurarsa, ba abin da zai rage girmansa. Kafin bautar ku Allah ne, sai kun ƙara bautar ku yana nan a Allahnsa. Kafin ya halice ku Allah ne, sai ya kashe ku gaba ɗaya ya matar da ku, ya dawo shi kadai kuma yana nan a Allahnsa. Huwal awwalu wal akhiru waz zahiru wa huwa bi kulli shay'in alimun. Allah ya saka Anas dan Narar da alkhairi. To waɗannan da suka tsaya ɗin nan da Anas dan Narar a ciki, maza ne guda 15 da mace guda ɗaya, kafirai 3,000, maza 15 da mace guda ɗaya. Mun hango wannan matan na Nusaiba, na Nusaiba. Ana gudu ta ga ɗanta Habibu ya shiga cikin masu gudu, sai ta sa ƙara, da ta wata irin ƙara da ya ji muryar babarsa ya gane, sai ya juyo da sauri, yana zuwa sai ya kama ta rungume ta. Babata, mashi ne same ki kika wannan ƙara, ko ko takobi ko ko kibiya? Sai ko ta juyo a fusace ta ce ai gwara mashi ko kibiya ko takobi ta same ni da abin da kai mun. Ya ce ni? Ta ce yi kai mene niki babata? Ta ce annabi yana filin daga ka gudu ka bashi, wallahi zan ƙara karan alkiyama a gurin Allah, haihuwar ka ba ta yi min amfani ba. Annabi yana filin daga za ka gudu ka bashi. Habibu sai fashe da kuka ya ce babata ya haƙuri, wallahi zan koma yau sai Allah ya faranta miki rai da ni. Habibu ko ya dawo gaban manzon Allah ya ci gaba da yaƙi. Wancan sahabi da ya tare musulmi yana cewa su koma, Anas bin Nararin, babu jima'a kafirai suka kashe shi. Shi ma kisan da suka yi masa musula suka yi mara kace kace suka yi da gawarsa. Dan shi da aka zo gawarsa ma ba a gane gawarsa ba sai da kanwarsa ta zo, tun da kanwarsa ta zo yaƙin tana cikin mata masu ba maya karuwa, yan yatsun kafarsu iri ɗaya da na kanwar tasa, sai da aka kara a gefen yan yatsun da ba a kwankwatsi ba sai aka ga yan yatsun sun saje iri ɗaya, sai aka ce wannan Anas dan Narar ne. Shi yasa sahabbai suke cewa A kansa da irinsa Allah ya saukar da ayan nan da tabaraka wa ta'ala yake cewa minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadullah alaihi faminhum man qada nahabahu wa minhum man yantazir wa ma baddalu tabdila. Tabaraka wa ta'ala yake cewa daga cikin mummunai akwai waɗanda sun gasgata, sun cika wa Allah alƙawarin da suka yi masa, sun ba Allah ransu da dukiyarsu da komai da suka mallaka kan addini, sun yadda komai su rasa amma addinin ya ɗaukaka, sun cika wa Allah alƙawari. Anas bin Nararin yana ciki, har Allah Tabaraka wa ta'ala ya yabe su ya ce duk yanayi duk rintsi wa ma baddalu tabdila, ba su canja ba, ba su razana ba, ba su ja da baya ba, ba su bar annabi ba, ba su bar musulunci ba, tsayin daka kan kam sun tsaya wa musulunci har Allah ya karɓi numfashinsu. Anas bin Nararin da irinsa a kansa wannan ayat ta sauka. To lokacin da yaƙin dai ya zama ya yi yaƙi da yawa, mutane ana ta barin filin daga, manzon Allah yana tsaye, na Nusaiba tana gabansa, sai ga wani ya zo zai wuce zai gudu amma da garkuwa a hannunsa. Ma'aikin Allah da kansa sai ce ka ga zo kai in tafiya za ka yi, ita da za ta yi yaƙin ba ta garkuwar taka. Wannan bayan Allah kwa sai bata, yana bata shi ne ta samu garkuwa. To daga nan ne Allah ya taimaki na Nusaiba, shi Ibnu Qami'a bai kuma samun dama ya sare ta ba. Duk sanda ya kawo sara ta iya karewa da wannan garkuwa. Shikenan sai ta ci gaba, aka ci gaba da wannan yaƙin. To ana cikin wannan yaƙin tana ƙoƙarin ji da Ibnu Qami'a kada ya shiga gaban manzon Allah. Wani kafiri ba Quraishe akan doki bata ankara ba sai ya zo mata ta baya. Yana zuwa ku ta baya da ya daga takobi kuwa sai ya tafka mata. Yana tafka mata kawai sai ya juya. Yana juyawa ga jini yana ɗibanta, amma tana waigowa sai ta gan shi kawai ta bi shi. Tana bi shi da ta zabura akan dokin yake, kwankwason dokinsa ta sara, amma da shi da dokin sai da ta kai su ƙasa. Tana kai su ƙasa ma fasahar Nabi sallallahu alaihi wasallam bi Abdullahi. Annabi sai ya ɗaga murya ya kira ɗanta Abdullahi, ya ce ya buna umma Ammarata, ummaka ummaka, ya kai Abdullahi dan Ammara. Kun san mafi yawa mai suna Abdullahi manzon Allah ya kai masa kira ne da sunan babansa ko babansa, Ibnu Mas'udin, ka mun gane ko Ibnu Abbas. To shi ma manzon Allah sai kiransa Ibnu Umma Ammarata, ummaka ummaka, kai dan Umma Ammara, ga babanka can, ga babanka can. Sai ya bita fa awana ha Abdullahi ala qatlihi. Abdullahi dan ta taimaka mata sai da suka kashe wannan makiyin Allah. Amma ciwon da ya ji mata a jikinta jini yana zuba. To sai da aka dawo a nan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam sai wannan ɗana ta umarni shi Abdullahi ya ɗaure mata wannan gurin jinin ya daina zuba. Ya yagi tufafin jikinta ya ɗaure mata. Yana ɗaure mata, daga ƙara ɗaurewar sai ta kalli wannan ɗan nata sai ta ce ya ɗana tashi mu kuma rungumar abokan gaban nan. A nan ne manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya kalli Nana Nusaiba sai ya ce mata wa man yuɗi kuma tuɗiƙi na ya Umma Ammarata, wane ne zai yi irin aikin da kika ya Umma Ammara? Jini yana zuba, yana zuba akan kafaɗa, an ɗaure, ana gama ɗaurewa ta ce mu koma filin daga mu fuskanci abokanan gaba, ba za mu bar maƙiyin Muhammadu a doron ƙasa ba. Allah da iko yake. To mu tsaya a nan, ba mu bar Uhudu ba, za mu tashi akan Uhudu sai Allah ya kai mu next lecture.